Sayyidina Imam Ali karramallahu wajha ya ce kuntu iza sami'tu shay'an min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama nafa'ani Allah bima sha'a minhu, wa idza sami'tu hadithan aw shay'an min ghayrihi istahlaftuhu, fa in halafa aw idza halafa saddaqtuhu, wa haddathani Abu Bakr wa sadaqa Abu Bakr. Kun gani ko? Man يعني من ارتكب أو أذنب ذنبا، من أصاب ذنبا فتوضأ ثم صلى ركعتين ثم استغفر غفر الله له. A cikin wannan hadisi dai, shi hadisi shahararre ne. Sai na Ali ya ce al'ada na duk abin da na ji wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ina ƙoƙarin na haddace shi, kuma Allah zai amfane ni da abin da ya sawwaka a ciki, abin da ya kaddara min a ciki. Kuma idan wani ne ya bani labari cewa manzon Allah ya ce kaza, sai in rantsar da shi, ke ka rantse min daga cikin sahabbai. In ya rantse sai in yarda da abin da ya faɗa. Amma sai na Abubakar ya gaya min wani magana, ya gaya min wata magana. Abubakar ko ya faɗi gaskiya, yake manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk mutumin da yayi laifi, bayan yayi laifi yayi alwala, yayi raka'a guda biyu, wato yayi alwala, wato ya kyautata wannan alwala, kana yayi sallah raka'a biyu, kana ya tuba ko kuma yayi istighfari ga Allah Ubangiji, sai Allah Ubangiji ya gafarta masa, sai Allah ya gafarta masa. Wannan hadisi sayyidina Abubakar ne ya gaya Sayyidina Ali, Sayyidina Ali shi ya gaya wa mutane. To amma Sayyidina Umar shi ma ya ruwaito irinsa, Sayyidina Usman shi ma ya ruwaito irinsa. Hadisin nan waɗannan khulafa'ur rashidina guda huɗu duk sun yi gamuwa a kansa, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mutumin da ya aikata zunubi kuma ya tashi ya yi alwala, ya yi sallah raka'a biyu, ya karanta duk abin da Allah ya sauwaƙe masa a shi a cikin wato sallarsa, to Allah Ubangiji zai gafarta masa. Wannan fa mutum kar ya ɗauka shi ke dan an buɗe min ƙofar yin abin da na ga dama. Domin duk lokacin da mutum, lokacin da Allah ya gane cewa mutumin nan wasa yake, to kaga ba zai sami amfanin wannan abu ba. Wannan abu an ɗauka mutumin da ta bai sani ba ya faɗa cikin laifi kuma ya ji tsoron ubangijinsa yana so ya tuba, Allah sai ya gafarta masa. Wannan daidai da hadisin nan da inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce wani bawa ya yi laifi, sai ya ce ya Ubangiji na yi laifi ka gafarta min. Allah ya ce bawana ya aikata laifi kuma ya tuna ya san yana da Ubangiji mai kama da laifi, mai ikon kamawa da laifi, mai ikon gafarar laifi, sai ya nemi gafara a wurin na gafarta masa. Ya sake yin laifi, ya faɗi wannan abu, Allah kuma ya ce na gafarta masa har sau uku. A na fudu Ubangiji ya ce bawa na gafarta masa kuma ya yi abin da ya ga dama. Wannan ɗin kansa ba wai ana so shi ke dan an buɗe ƙofa mutum sai ya yi abin da ya ga dama ba, a'a ba haka ba ne. Abin nufi a nan, wato irin wa'annan hadisai suna zuwa ne akan wasu bayi ne na Allah na musamman, kai kuma ka yi amfani da su idan irin abin da ya same su ya same ka. Amma kada ka maida wato laifuffuka hanya ce, babu aminci a cikin laifi, babu amana a cikin laifi. Domin kana cikin laifi sai ka ga wani abu ya zo ya same ka wanda baka zata ba. Nawa ne mutum lafiyansa kuna hira yanzu a ce maka ya mutu, yana faruwa? Nawa ne wanda kun rabu jiya jiyan nan a ce maka ai mutumin nan fa da ya kwanta ya yi bacci ɗin nan bai tashi ba, ko? To ka gani idan bai yi tuba ba, bai tanadi kanshi da wani abun nan ba, ya tafi danye, ya tafi bashi da komai, to ya yi hasara ko bai hasara ba? Saboda haka ya kamata mutum ya ji tsoron Allah ya nisanci waɗannan.